Irin akan shi abin da kika kware a kansa, wato creative director.
Bayan na gama makaranta, ana COVID dai ya kusa zuwa, amma ba wanda ya sani.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da zuwa channel ɗin mai albarka mai suna Notino TV. So kamar yadda kuka sani, muna interviews da techies, suna faɗa mana su waye su, sannan kuma taya suka zo ga position ɗin da suke. So a yau ma muna tare da Sumayya Umar Tofa, who is a creative director. So muna tare da ita. Sumayya, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ko za ki iya gabatar mana da kanki ga masu kallon mu?
Ok, to kamar yadda Abubakar ya faɗa, sunana Sumayya Umar Tofa, and aikin da nake yi shine abin da ake cewa a turance creative director. Wato kamar ni ce shugaba ta ƙirƙiro abubuwa masu iri-iri dai, masu nishaɗi da sauransu. Ya ƙunshi abubuwa da yawa gaskiya.
Ok. So ko za ki iya faɗa wa masu sauraron mu irin akan shi abin da kika kware a kansa, wato creative director, ki dan ba su dan highlight akan gashi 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 in short.
Ok, to bara na fara ta yadda aka yi ma na fara abin da nake yi. Bayan na gama makaranta, ana COVID dai ya kusa zuwa, amma ba wanda ya sani. So ina zaune hakan nan bana komai, ga strike da sauransu. Ba ma samu na karɓi certificate ina ba, ba a yi mobilizing ina ba, kawai dai ina zaune ban san inda dare ya mun ba. To nakan ɗan fita hakan nan, akwai inda ake kira Startup Kano Hub. To ina da abokai da wajen da yan a wajen da yan uwa, so nakan ɗan je in same su mu zauna hira. To ta nan ne na ga irin abubuwan da suke, da yake mutane da yawa masu yin abubuwa iri-iri sukan zo ta wajen. A nan ne na samu idea in cewa akwai abin da ake kira creative digital agency. Amma a lokacin ban san cewa sunan abun ba ne. Sai da na yi a irin sai da na je na bincike daga baya.
Research kenan.
Sannan eh. So kuma sai da na zauna na ƙara bin abin daki-daki, na fitar da shi ga yadda zan yi amfani da ni nawa iyawar, nawa skills ɗin, na fito da wannan abin da ake kira creative digital agency, wanda a Nigeria ma industry ne da babu shi. Za ka ji an ce akwai web designer, akwai graphic designer, a wannan marubuci ne, wannan marubuciya ce, to amma ba za ka samu kamfani ɗaya da za su ce maka gaba ɗaya wa'annan abubuwan suke yi ma businesses ba ko kuma ma wani campaign ko wani abu. Sai na zauna sai na ga why not, instead of na zama freelancer, na bai da abin ya zama organization, company mai zaman kanshi.
Wanda masu business za su iya zuwa kenan.
Businesses za su zo, very corporate, a zauna a ba su abin da suke buƙata.
Ok, wow. So literally dai kin faɗa wa masu kallon mu akan shi kansa ma digital agency din me, what is it all about. So yanzu abu na ƙarshe shine za mu so ki faɗa su masu kallon mu ta yadda su ma za su iya fara su samu ƙwarewa a wannan business din. Although shi ma dai za mu sa social media handles ɗinki ta inda za su iya contacting ɗinki da wasu abubuwa, musamman ma kin ga mata, wannan abin na san opportunity ne mai babba a wajen su.
Sosai, sosai. Eh, tun da daga gida ma za ki yi abubuwan ki sosai ba kaɗan ba. To nawa ma ba sai na buƙaci zuwa office ba, ta waya zan gama komai. Na zauna a kwamfuta ta na aikin sati ɗaya ma a gida ina zaune ina aiki.
From your comfort zone. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. So ta yaya za su iya su ma su?
To shawarar dai da zan ba da na farko abu ɗaya ne, mutum a duk inda ya samu kanshi kar ya zauna a haka. Shine kawai kar ka zama kana da saurin cewa a irin bara zan zauna sai abin da Allah ya kawo. Eh, Allah zai kawo, amma ka tashi ka fara fita. In ka tashi zuwa sai ta zo da kyau. Shine shawarar da zan ba. Idan mutum ya kasance ya zama too comfortable, A inda yake, to ba za ka taɓa ci gaba ba.
Yeah, too comfortable.
Ko menene in ka samu, kar kai tunanin ai baka sanya kan abin yake ba. Ka nemi sani ko ya yake, kana neman sani sai ka fara. Daga baya ka gyara abin. Idan B ne ya kamata ya dawo sama, sai ka dawo da shi daga baya. Amma idan daga Z ne, ka fara in daga ƙasa ne. Ba dole sai daga A ba. In J ne ya zo tsakiya, yi ta. A hankali a hankali, saboda ni abin da nake na a hankali zan gyara abuna ne, rearrange.
Gaskiya. Za ka samu gogewa. Kuma sai ka yi mistake daga baya sai ka zo kana realizing ashe ka yi mistake a baya.
Za ka gyara, za ka koya sosai. Abubuwa da yawa ban san kansu ba, amma in ya zo bana guduwa da wannan tsoron, har anxiety ina samu hakan nan da faɗuwar gaba. To amma in ya zo ban guduwa, sai na ce irin dole sai na yi.
Eh, sa kai ne, sai in ce dole sai na yi. Zan je na nemi shawarar waɗanda na san ko da ba abin da suke yi ba kenan, suna da experience ko sun gani.
Gaskiya ne.
Sannan shi ne wannan shine mahimmancin wayar da muke da shi. Zaka zauna, zaka ga wani bidiyo, wani zai ma bayani, wani yana can wata uwa uba duniya zai faɗa maka yadda zaka yi abu kuma zaka iya. Shine shawarar kawai da zan iya bayarwa.
Wow. To masu kallon mu, Sumayya Umar Tofa kenan, who is a digital creative director, right? So idan kuna so ku yi contacting ɗinta ko ku yi reaching out ɗinta, ga social media handles ɗinta a ƙasa. So and that's it. Thank you very much, Sumayya.
Na gode sosai. Thank you for having me.
Thank you.